Kai tsaye wannan bidiyo baya buƙatar aminci ko na musƙala zaratu, baya buƙatar wani abu da ya danganci sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tagayyara, ya wulaƙanta, ya daidaita, ya dammara Sahara Reporters da duk wanda ke goyon bayan su a faɗin ƙasa ta Najeriya. Zan yi kira ruwa guda uku. Kira na farko kai tsaye akan shugaban ƙasa ne, wato Muhammadu Buhari. A matsayinka na shugaban ƙasa, bayan kujerarka ta 'yan ƙasa da ƙabilun ƙasa da kake karewa, lallai a matsayinka na musulmi wakilci ne a gare mu da muka tura ka domin ka kare mutuncinmu da mutuncin addininmu. Girma da girmanka ba zai samu kasa gaya ma gaskiya ba. Girma da girmanka ba zai samu kasa gaya maka abin da Allah ya riga ya hukunta ka a matsayinka na musulmi ɗan ƙasa ba. Muna da haƙƙi a kanmu na cewa duk wanda zai zama mana barazana, zai zama mana cin mutunci ga addininmu, ga ƙasarmu, mu fito mu koke akan ka ɗaukan mana mataki a matsayinka na shugaban ƙasa. Kira na biyu akan mahukuntan ƙasa, ma'ana 'yan majalisar dattijai na wannan ƙasa tamu. Lallai idan har za ku zara ido a dinga ci mana mutunci, ana ciwo addinin mu kashi yanda ake so, to babu wata sauran biyayya da za mu muku. Ba muna hasala mutane ba ne ba su yi muku bore ko su ci mutuncin ku akan abin da muke. A matsayin ku na wakilan musulmai, ba zama za ku zara idanu kuna kallon abubuwa ba. Muna da haƙƙi na 'yan ƙasa. Akwai dokar da aka tanada a ƙasa don kare irin wayannan abubuwan idan sun riga sun faru. Ta ya za mu zauna mu zara idanu muna kallon ku a matsayin ku na wakilan mu, ana ci mana mutunci, ana ci mana kashi, kuma kuna zaune kuna cin kuɗin mu, kuna cin kuɗin mu, ana biyan ku albashi da kuɗin mu, ana biyan ku duk wasu bukatun ku daga dukiyar mu, dukiyar ƙasa, jinin mu? An kashe mu mun yi shiru, an ci mutuncin mu mun yi shiru. To kuma addinin mu da martabar mu da mutuncin annabin mu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo mana addini, ya kawo mana duk wani abu da muke alfahari da shi, shi ma ba za ku bari ku kare mana ba? Idan ba za ku iya kare mana, me amfanin ku? Me amfanin mu zo kuna biyan mu kuɗi a matsayin mu na mawaka, na yan fim, na yan siyasa, muna tallata ku a duniya? Ba ku yi mana adalci ba. Sannan kira na uku ga duk wani alkali na ƙasa da wani lauya na ƙasa wanda ya isa ya kira a zauna da shari'a da wasu mahukunta da malamai da sauransu. Wannan abin ya isa haka. Muna da damar da za mu zagi duk wanda muke so. Muna da dama, muna da magoya bayan da za su goya mana baya mu zagi, mu ci mutuncin duk wanda muke so, amma ba mu cin mutuncin saboda addinin mu bai koyar da mu haka ba. Dan haka ya zama dole, ya zama dole shugaban kasa da gwamnoni da 'yan majalisa da duk wani mai ruwa da tsaki a ɗaukar mana mataki akan wannan Sahara Reporters ɗin. Sun yi na ɗaya, sun yi na biyu, sun yi na uku. Idan waɗanda suke jagorantar waɗannan gidan jarida sun fi ƙarfin gwamnati, to mu muna da hanyoyin da za mu ɗauka mai maganin su. Wallahi muna da magoya bayan da za mu ziga, mu ziga, mu gaya musu abin da muke so mu, kuma wallahi za su ɗauka mana mataki. Ina faɗan wannan magana ne a cikin zuciyata. Abdullahi Amdaz ke magana, Excellency da El Abuja. Idan ku ba ku san ba, al'ummar da suke bibiya ta ko suke bibiya ku sun san mu. Mu ba matsorata ba ne ba, mu ba ragwaye ba ne ba. Muna muku biyayya ne saboda Allah ya ce muku biyayya. Ba muna muku biyayya ba ne dan muna tsoron ku, dan kuna da wani abu za ku mana barazana da shi. Abu ɗaya za ku iya mana barazana da shi, mutuwa ce, kuma mu da mun riga mun sani. Faman lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, walakin mautu sayfa a'la wa ashrafu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ba wani mutum da zai mana barazana da mutuwa, ba wani mutum da zai mana barazana da ciwo, ba wani mutum da zai mana barazana da mutuncin mu, da mun riga mun sani kullu yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da kuka isa ku yi mana. Saboda haka ya zama dole, ya zama dole, dole, dole ku ɗauki mataki akan Sahara Reporters. Idan ba za ku ɗauki mataki akan Sahara Reporters ba, kada ku yi tsammanin za mu ci gaba da kallon ku, muna ci gaba da tallar ku, muna muku biyayya. Wannan kira ne gare ku, kuma kira ne da kakkausan murya a matsayina na musulmi wanda aka ci mutunci, a matsayin musulmi wanda wani dabba jaki wanda bai san ma ya aka halicce shi ba, bai san me yake ba, zai fito ya claim ya taba min abin da ya fi daraja a gurina. Lalle lalle shugaban kasa Muhammadu Buhari, ka san me kake yi. Ba mun dora ka ba ne shugaban kasa, mun zaɓe ka ba ne ba dan kawai buƙatar kanka da ta iyalanka, buƙatar da mutanen da kake so. Mu ƴan kasa mu za ka yi wa aiki, mu ƴan kasa mu ne za ku yi wa aiki, mu ƴan kasa mu ne muka zaɓe ku don ku zama mutanen da ku kare mana mutuncin mu. Kun hana mu wuta, kun hana mu ruwa, kun hana mu titi, kun hana mu zaman lafiya. Duk mun haƙura mun ce a je a yi. So mutuncinmu da martabanmu ba za ku kare mana ba, me amfanin ku? Idan ba za ku kare mana martaba da mutuncinmu ba, za ku zauna ana cin mutuncinmu, ƴaƴan iska suna taɓa mu yanda suke so. Menene amfanin ku? Wa kuke shugabanta? Ƙarƙari dai amun barazana a zo a kama na ɗaure ni, sai ne in an ɗaure ni an je a buɗe so kawai a sani a ciki, a mai da siminti a shafe a rufe, me a ciki? Dama zan mutu, zan mutu. Faman lam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Wallahi wanda bai mutu da tsinin takobi ba zai mutu da wani abin da ba takobin ba. Sai ne ba mu da wata martaba, ba mu da wani mutunci idan har za a taɓa annabin wanda ya fi kowa daraja da wani dabba jaki alade. Saboda haka wannan ƙalubale a gare ku.
Idan har muka fito muka fara kalubalanta ku akan abubuwan da kuke, hakan yana nufin kun gaza. Hakan yana nufin ba ku da wata kima, ba ku da wata daraja a idanunmu, ba ku da wata kima ko daraja da za mu iya kallon ku mu ci gaba da muku magana. Lalle lalle ya zama dole, ya zama dole, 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 dole ku ɗaukan mana mataki. Sahara Reporters sun yi ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku, sun yi huɗu. Tun ana na Sowore aka zo kuka kama Sowore, ba abin da kuka yi masa. Yanzu kun zo kun kama wancan zindikin, shi ma ɗan iska. Shari'a ta sama tana nema ta zama wasan kwaikwayo, tana nema ta zama drama. Ana wasa da hankali da zaman lafiyan ƙasa, ana wasa da jini da mutunci da martaba 'yan ƙasa. Ba mu taɓa kowane Kirista ba. Ba wani musulmi da ya taɓa fitowa ya ci mutuncin wani Kirista, don mu addinin mu bai koyar da mu cin mutuncin kowane addini ba. Addinin mu cewa ya mu mutunta su, kan mu zage su, domin in mun zage su za su zage ubangijinmu. Mu kuma muna kishin ubangijin, muna kishin addinin mu. Kasancewar mu mawaka, 'yan fim da muke tallata ku, muke yawon yama ɗiɗi, kuke ba mu wasu kuɗin abinci, wasu kuɗi na banza da na wofi wanda ba za su yanke mana talaucin duniya ba. Kuke tunanin har za kuna da abin da za ku faɗa ba za mu iya maida muku ba. Wannan lokacin ya riga ya kau. Saboda haka wannan kira ne kai tsaye directly ga duk wani mahukunci da ke ƙasa wanda ya isa ya faɗa, lalle lalle ya sa mana baki akan abubuwan da suka shafi Sahara Reporters. Idan ba haka ba, za mu dinga kallon mutum a matsayin shi ma ɗan uwan wa'annan kafiran ne, ba musulmi ba ne ba. Mai magana Abdallah Amdaz Excellency, mawaƙin nahiyar Afirka kuma jarumin fim ɗin Hausa da Turanci, marubucin fim ɗin Hausa da Turanci, ɗan garin Kano. Ni nake magana kai tsaye.